Na farko, mu sani cewa aikin gwamnati kowa akwai alhakin da aka bashi. Ba gidan rediyo da duk Najeriya da ke ƙarƙashin kulawa ta. Da yawa ba sa gane aikin gwamnati, sai a ɗauko abun da bai shafe mu ba, sai a ta mana tambaya a kai. Rediyon Najeriya Kaduna, ni ɗan arewa ne, ya dame, ina son ci gabansa, amma a hukumance bai karkashi na, iya ƙarƙashin Minister of Information and Culture ne, Alhaji Lai Muhammad daga jihar Kwara, ba ni ba. Sannan wani lokaci mutane za su ga abu a TikTok, an saka wani abin da bai dace, a ce mana, "To me yasa ba za a cire ba?" Ba aiki na ba ne. Mu aikin mu fa shine kawai kula da technology, amma content, wato abin da ake watsawa a Facebook ko a TikTok ko a YouTube, in ya saba ka'ida, ni bai shafe ni ba. Content, abin da ke ciki, in labarai ne ko na ƙarya ko na batsa, ya shafi Minister of Information and Culture ne, ba mu ba, yana ƙarƙashin sa. In ya shafi abin da zai taɓa tsaron ƙasa, iya ƙarƙashin ofishin National Security Advisor, saboda shi yake managing Cyber Crime Act 2015, ba mu ba. Idan ya shafi abu ne da is illegal, ya saba doka, yana ƙarƙashin Minister of Justice. Mu aikin mu kawai shine idan su waɗannan suka tabbatar da abin bai ya saba dokar ƙasa, ba za su iya cire shi ba a Najeriya sai sun neme mu. To a nan mu muke da iko mu ce to ku nemi sai mu ce to ku nemi approval na shugaban kasa. In shugaban kasa ya ba da approval, to sai mu yi aiki da shi. Haka doka ta ce. A ka'idar aikin gwamnati ba ka barin naka ka shiga wanda ba naka ba. In kai wannan kayan da baka iya aiki ba. So wasu abubuwan da ke damu al'umma mu ma dame mu, amma ba ikon mu ne mu ce wannan ya saba ka'ida ba, ko wannan batsa ne, ko wannan zai kawo tashin hankali, ba namu ba ne. Mu aikin mu waɗancan jami'o'in tsaron, jami'o'in gwamnati su tabbatar da abin ya saba ka'ida, sai a rubuta wa shugaban kasa, sai ba da approval, sai a kawo mana, sai a ce to ku rufe wannan. To mu a nan sai mu rufe. To zaka mu harkar mu kawai technology ne. Banda technology, abin da ake watsa a cikin ba hurumin mu ba ne. So da haka ina fatan yan uwa su kiyaye.